Duk girman ƙasa da ƙasaitar arzikinta, duk kuma ci gabanta ko tarin dukiyarta, duk in babu kwanciyar rai an kassara ta, don harkar rashin tsaro na iya wargaza ta. Don haka ne nufin kira ga mutanen Arewa. Kowa ya sani arewanmu tana da
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. A wancan makon, idan ba ku manta ba, mun tattauna da mai girma AIG Muktari Abbas, wadda muka ji abubuwa da suka gabata da ma musabbabin ma'ana a tambayoyin da muka yi masa na menene kawo wannan taɓarɓarewar tsaro, inda kuka je mu da shi ya bayyana mana abubuwa masu tarin yawa, wadda daga ciki ya ce akwai rashin kyautatawa su jami'an tsaron wadda gwamnati take, wadda shi ya kawo kusan cin hanci da rashawa, kuma wadda wannan cin hanci da rashawa ana sa ran ita ce ta ja wannan taɓarɓarewa ta tsaro, wadda a wannan makon in Allah da ya sake ba mu dama kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu. Mai girma AIG, muna maka barka da sake dawa a wannan mako domin ci gaba da tattauna da muka yi a wancan mako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu ala nabiyil karim.
Mai girma AIG, a wancan makon kamar yadda aka ji na faɗi, na tuna masu kallonmu, mun yi maganganu masu tarin yawa da kama na bayanan yadda abubuwan nan suka taɓarɓare. To ina ga ba tare da na ɓata lokaci ba, zan so a wannan mako mu tattauna kamar misali a wannan harka ta tsaro, gashi ana ta kishin kishin ɗin, kamar ana ta kashe maƙudan kuɗaɗe a su jami'an tsaron, musamman kamar na sojojin Najeriya ɗin, wadda su ne suke yaƙin kamar na Boko Haram ɗin nan da ma dai ta'addancin wannan arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Me mahangarka a cikin wannan al'amari, ko kuma me jawo ga kuɗaɗen da ake ta kashewa amma abun har yau yaƙi cinyewa?
To a nan wancan karo mun kwankwashi gwamnati.
Haka.
Bari mu kwankwashi jama'a. Ita harkar tsaro ba wai hakki ne na gwamnati kawai ba.
Haka. Haka.
Hakki ne na kowa da kowa.
Haka.
Dole ne kowa ya ba da gudunmawarsa kafin abubuwa su tafi daidai yadda ya kamata.
Haka.
Domin haka ne ma kake gani a zamanin da, a lokacin da sarakuna suke da kimarsu a gari, babu yadda za ta yi baƙo ya shigo.
Haka.
Baƙon da zai je kasuwa ya shiga rumfar kasuwa ya kwana shine wanda zai zo tsakar dare.
To.
Kowanne gida an rufe masa. Amma ido na ganin ido, idan baƙo ya shigo gari, gidan mai gari zai nufa.
Haka. To.
La'alla digaci ne misali.
Haka.
Digaci di ya san gidajen da suke da ɗakin baƙi.
Haka.
Idan ka shiga zauren gida, kana shiga kamar za ka shiga cikin gidan mutum, za ka ga ko daga hannun dama ko hagu za ka ga ɗan ɗaki.
Haka.
To shi ne ɗakin baƙi.
Na'am.
Ba kowane gida ne ake samun ɗakin baƙi ba.
Haka.
Amma shi digaci ya san duk gidan da ake da ɗakin baƙo.
Haka.
Idan baƙo ya zo shi ya yi bayani, sai a ce da fadawa, to ku kai shi gidan wane.
Haka.
Ya danganta ga ƙimarka baƙon da masaukin da za a kai ka.
Haka.
Ku kai shi gidan wane.
Haka.
Idan baƙi yanzu misali da damuna ɗin nan, ƙauyawa sun gama nasu noman za su fita ƙodago. In suka shigo gari, gidan wani za su je su sauka.
Haka.
Wannan mutum zai zo ya gaya wa mai unguwa, mai unguwa zai gaya wa digaci, a gidan wane an yi baƙin 'yan ƙodago su kaza.
To. Mai buƙata.
A'a, A san da su a gari.
To.
A san da su a gari.
Na'am. Haka.
Kuma barayi inda suke, an san gidan can da wani barawo ne, an san can garin ƙauyen kaza da wani mai karɓar kayan sata ne.
Na'am.
Saboda haka da zarar abu ya faru, akwai wani bako da aka bakuwar fuska da aka gani jiya, gidan wa aka ga ya shiga.
Na'am.
To daga nan za a fara bincike har ta kai ga a kamo su.
To.
Don haka ne kaga aka samu zaman lafiya a wannan lokaci.
Gaskiya a da Haka.
To abu ne na lura da hukuma ta sa ido, jama'ar gari suka sa ido.
Haka. Haka.
Amma a yanzu idan mutum 1000 za su shiga cikin gari ɗaya, ba wanda ya kula da su.
Gaskiya.
Su yi abin da za su yi su fice, babu mai kai wani labari. Kuma a wannan lokaci idan yara suka fita suka yi ta'annatinsu suka dawo gida, an san waɗanda suka yi, an san irin abinda a doka muke cewa modus operandi. Misali, ɓarawo ne, wani mai ɓalle gida ne da gatari, wani mai hawa da tsani ne.
Haka.
Inda duk ka je kaga an tattaka bango, an yi menene, ko an hau da tsani, ka san ɓarawo wane ne.
To, haka yake.
Gidan da aka kulle da kwaɗo da ƙuba, shi bai iya wannan satar ba.
To.
To saboda haka bibiyan nan da ake yi ita ta kai ga yaran da suke gagararru a gari, mahaifi ne ma zai ɗauke su ya je ya kai wa hukuma.
To, a da.
A da yaran nan ga abubuwan da yake yi, ko kuma ya an yi kaza, an ce ana neman wani, gashi, ya je ya danka shi.
Haka.
To wannan ita ta jawo mana rashin wannan, ita ta jawo mana Boko Haram.
To.
Lokacin da 'yan Boko Haram ɗin suka fara, ai yara ne tsiraru magoya bayan mai tafsiri Muhammadu Yusufu a Maiduguri.
Haka.
Daga gidajensu suke fitowa.
Gaskiya ne.
Har suka ci ashe yana da wata manufa. Ina zaton in aka bi tarihin Mai Tatsine, an ce ubansa almajirin Mai Tatsine ne.
Haka. To.
So suna da wata manufa, kuma yana cikin waɗanda a ƙungiyoyin masu da'awa da musulunci suka ba wa training na musulunci. Ina zaton har ƙasashen waje, ko Egypt ko wani wuri ne haka Eh.
Ana tallafa musu. Na'am.
Saboda haka yaran nan nasa 'ya'yan Maiduguri ne.
Haka.
Daga cikin gidan iyayensu suke fitowa su zo su halarci wa'azinsu.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Abin da suka yi ƙarfi shine daga cikin gidan iyayensu za su fito su yi barna a cikin Maiduguri. Ubansu, uwayen nasu suna ƙofar gida, yaran za su fita su yi barna, su dawo a guje a biyo su, su shige cikin gida. In suka zo za su ce ni ba wanda ya shiga min gidan nan.
To. Ba irin na da da ka ba da labari ake yi ba.
Saboda haka kaga a gida ta fara. Daga cikin gidajen ƙoriyar Maiduguri za su fito su yi ta'annatin su koma ciki.
Haka.
To kaga rashin bin doka, su danka su ga hukuma, su hana yin wannan abu, su bar hukuma su yi abu aikinsu, ita ta jawo har suka yi riƙar da suka fita daji, suka zama Boko Haram.
Abin ya ta'azzara. To, mai girma AIG, idan muka taɓo can gabas ɗin kuma, to kuma tun da gashi yanzu mun ji abin da ya sa wancan na lamari na Boko Haram ya ta'azzara, to me ya ta'azzara na kuma yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato nan kamar su Katsinan nan da Zamfara da Kaduna da sauransu, da wannan abubuwa na 'yan ɗaukan mutane domin fansan nan yayi yawa?
Akwai shi.
Musamman fulaninmu.
Akwai shi.
Haka.
Abubuwan ne sun kasu kaso da yawa.
Na'am.
Na farko, ko yanzu ɗin nan ka fita bayan gari, ko kanan nan
Haka.
ka fita bayan gari, za ka je ka tadda fulaninmu na gargajiya waɗanda muke tare da su a nan, da 'yan rigarsu, da 'yan shanunsu, 'yan fararen shanunsu.
Na'am.
Watakila uwar gidan tana da shanunta uku, mai gidan yana da takwas, wata 'yarsa da aka yi aure aka kawo mata saniya a matsayin sadaki guda, za ka ga ɗan garkensa ɗan ƙaramin cikurkur haka nan suna nan.
To.
Kuma Har yanzu muna nan tare da su.
Haka, ana zaune lafiya.
Kaga ba sa cikin waɗancan maɓannatan.
Gaskiya ne.
Tunda har yanzu muna nan tare da su.
Haka.
To akwai a cikin Fulanin namu akwai manyansu masu riga. Na taɓa samun labarin wani da yake movement daga Yola zuwa Bauchi zuwa da shanunsa, zai taho da kamar sama da shanu 4,000. Tarihi yadda na samu lokacin je aiki Bauchi, aka ce sunansa Jamtari Belel. Belel kuma na san sunan gari ne a Adamawa. Idan ka ga Jamtari Belel ya taho da garken shanunsa, to insha Allah ba za a yi sati ba damuna za ta sauka a Bauchi.
To.
Kaga suna tafiya ne, rani yana tafiya suna yin kudu inda ciyawa take.
Ciyawa take haka.
In an faro damuna daga can za su biyo damunan suna ci suna ci suna ci har su dawo nan wajenmu.
Haka.
Suna dawowa nan damuna ta faɗi sati ɗaya biyu ciyawa ta mamaye ko'ina.
To.
To wannan masu wannan garke yanzu na farko garken babu shi.
To.
An ƙwace musu, sun sayar, an yi shari'a da alkalai da 'yan sanda, in aka kama Bafulatanin riga nama ya zo. Nama ya zo.
Haka.
Shi kuma Bafulatanin abin da baya so wahala. Wanda aka kama ɗin shi kenan, to a je a sai da shanu a zo a ba da kuɗi a karɓe shi beli. Wani wurin a ƙwace shanun. Har aka zo aka fara 'yan sace-sace ɗin nan. A je a sace musu shanun.
Haka.
Aka zo muna da burtali. Ina ganin wannan Sule Lamido gwamnan Jigawa shine kawai ya ƙoƙarta ya fara dawo da burtali. Shi ma ba kamar yadda yake da ba, amma ina ganin kamar inda aka bi bakin kwalta ya fi duk bakin kwaltan nan. Idan ka fara misali daga Kafin Gana, iyaka kenan da jihar Kano, za ka yi wajen Birnin Kudu, za ka ga hagu da dama an shishuka darbejiyoyi, an ɗan ba da fili inda shanu za su dinga bi suna wucewa a matsayin labi.
Za su wuce haka. To.
To da labin nan duk jihar Arewa, duk garuruwan da ka sani sun ratsa. Ko ni gidana na Takai, bayan gidana ta nan labin ya wuce.
To.
Yanzu urbanization, wato yaduwar gari, ta cin masa.
Haka.
Wani gurin ya koma cikin gari. Yanzu kamar wannan ne bayan gidan na yanzu duk ya koma cikin gari.
Allah.
Ya ratso ta cikin asibitin Takai yanzu, ya ratso ta secretariat.
Haka.
Kaga duk ya koma cikin gari.
Gaskiya ne.
Ba su da inda za su fita su bi su je su kiwon nan, sai sun fita gonakin mutane. Da haka da wannan kuma labin nan duk jihohin Arewa ne. Idan Bafulatani ya taso daga Nijar, idan zai kai Maiduguri ya san hanyar da zai bi.
To.
In ya biyo ta gari kaza, in ya fita a bayan gari kaza akwai daji, su yi kiwo su dawo su bi labin nan.
Haka.
To yanzu wannan duk babu shi.
To.
Saboda haka inda za su je su yi kiwo, inda makwancin ruwa yake, duk babu shi.
An tattoshe.
An tattoshe. Shanun nasu ga su yadda suka taɓarɓare. Barayi su kuma 'ya'yansu suka fara idan an tafi kudu ɗin nan kiwo, sai su sayar da maraƙi guda su je su yi 'yan shaye-shaye da neman mata. In aka dawo su ce ai babban bijimin nan ya mutu. To tunda sun saba da 'yan shaye-shayen nan, in suka dawo gida, da farko kai can aka fara musu fashi ana kwashe shanun.
To.
Tunda ka ga da daga wuka, adda da sanda suke tafiya da shi.
Haka yake.
To sai suka nemi su ma su dan riƙe 'yar bindiga. To wannan 'yar bindiga in suka dawo gida, tunda sun saba zuwa neman mata da shaye-shaye, to sai su ɗauki 'yar bindigan nan sai su tafi su ma su tare hanya.
Don kare kai a farko.
In suka samu kuɗi sai su tafi su yi shaye-shayen su. To kaga inda Fulaninmu nan suka fara shiga cikin criminality,
Aikin ta'addanci.
Aikin ta'addanci. Daga nan har suka riƙa da yawansu suka zama riƙaƙƙun 'yan fashi da makami kafin a zo wannan. To yanzu waɗannan idan ka duba mafi yawan Fulanin da suke wannan ta'addanci da suke kora mutane cikin daji, barbaɗin manyan Fulaninmu masu shanun riga ɗinnan ne da yanzu ba su da shanun. Da waɗannan mutane da suke zuwa, shi ba Fulatani in ya je Futa Jalon garinsu ne, In ya dawo Gambia, garinsu ne.
Haka.
In ya zo Nijar, garinsu ne. In ya zo Kano, garinsu ne. Zai yawancinsu za ka ji su suna jin Hausa, suna Fillancin. Waɗansu za ka ji su Fillanci da Zabarmanci. Kuma yawancinsu masu yin wannan ta'addancin yanzu idan ka je ka duba, za ka gansu da naɗin rawani irin na buzaye. Ai ba namu Fulanin wannan na bayan gari ba ne.
Ko wanda ake cewa Bororoji ɗin nan ne.
To amma su duk inda suka je, tun da garinsu ne, nan ya zama garinsu.
Haka.
To su ne masu yin wannan ta'addanci. Tun shanun nasu sun ƙare suka shiga yin wannan. Yanzu sun rasa, babu abin da za su yi, ba su da shanun. Su ba za ka ce musu in za ka yi riga waɗannan shanun Fulanin nan namu da local su za ka yi wa riga. Amma su waɗancan ba za ka yi musu riga ba.
Dama ba mazauna ba ne.
Domin daga wani wuri suka zo.
Ba namu ba ne, ba mazauna ba.
Kuma tun daga Futa Jalon ɗin, waɗannan ina ga maka duk dajin da yake wurin nan sun san shi. Sun san in suka ga tanan za su fita, tanan su fita gari kaza. Mu ba nan muna nan ba mu sani ba.
To me ya kawo haka?
To Kaji abubuwan da ya kawo wannan rashin lura na gwamnati. Lokacin da nake aiki Sokoto, nake sai aikin intelligence a Sokoto, na gano cewar babu abin da waɗannan Fulanin da suke zuwa daga Nijar suke jin tsoro illa ɗan sandan mounted troop, police mounted troop, masu dawakai na 'yan sanda, masu dawakai.
Haka.
Sauran regular police suna amfani da bindiga da muke cewa Mark 4. Su kuma suna amfani, 'yar karama ce, Mark 3. To waɗannan Fulani in sun shigo ɓarnarsu, su ma har suka fara shigowa da bindigogi don su kare kansu. To ba wanda suke jin tsoro illa waɗannan 'yan sanda.
Na kan doki.
Saboda suna da dawakai, za su zabur doki su shawo kan shanu, su tarwatsa su, za su yi harbi da bindigar su mai dogon zango. So saboda haka ne waɗannan Fulani suke jin tsoron su.
To ina suke yanzu?
Abinda muke yi a wannan lokaci, da zarar rani ya yi, lokacin da Fulani nan za su shigo, za ka gansu waɗansu da jajayen shanu, uda da meye da sauransu. To da zarar rani ya yi, za a ɗebi 'yan sandan nan da dawakansu, a ba su bindigogin nan, a ba su kuɗin abinci, wani zai sayi biredi da mai da mai, zai zuba dama dajin Sokoto ɗin nan, duk dazuzzukan inda ake suna yi. Matuƙar suka ga ɗan sanda biyu da dawakai su, to wallahi ba za su yi barna a wannan ariyar ba. Kuma za su yi kiwon su, su bi labi, su ta yi, su yi gaba, kuma har su dawo. Kuma 'yan sandan nan idan sun zo sun wuce, za a ɗan jinkirta, sai lokacin dawowarsu yayi za su koma wajen su Nijar da sauransu. Idan damuna tana faɗuwa mu a nan, sai su biyo ta, tunda sai damuna ta faɗi a nan sannan a samu a Nijar. To suna binta nan, damuna tana faɗuwa. Ko yanzu in ka duba masu raƙuma, ai da zarar damuna ta faɗi a nan, za ka ga raƙuman nasu babu.
Gaskiya ne wannan.
Nonon raƙumi da ake sarwa nan za ka babu.
An daina. Gaskiya ne.
Saboda sun bi damuna sun tafi, yanzu can an samu damuna da ruwa da ciyawa.
To sun koma garuruwansu.
To yanzu dokin ɗan sanda in ka je sai ka ƙirga ƙashin haƙarƙarinsa.
Saboda yunwa.
Saboda yunwa. Kuma babu dawakan.
Ga su suna da amfani amma an watsar da su.
Babu dog section.
Wato karnukan 'yan sanda.
Suna 'yan sanda.
Haka.
Babu su. Waɗannan abubuwa ne wanda yake duk da suna nan. Yanzu abin da yanzu doki ko kare zaka ciyar mai shi yana jin yunwa? Shi zaka ba wa kuɗi ya je wa kare nama?
Akwai wahala. Akwai wahala.
Shi bai da kwanon shinkafa a gidansa?
To wannan dai taɓarɓarewan kana ga wato kamar dai hukuma ita ce za ta ɗauki kaso mai tsoka a laifi.
Shi ne ita ce three quarters na laifi, hukuma ce da laifi kan nan. A dawo da waɗannan abubuwa mana. In aka dawo da su za a ga canji. Community policing nan da ake faɗi tun lokacin 'yan doka, ina da ɗan littafi, littafin 'yan doka ake ce da shi na Hausa, tun lokacin Turawa, kafin independence aka buga littafin nan.
Da kyau.
Ana ce da shi littafin 'yan doka. Wallahi in ka karanta shi a ciki, wallahi in ka karanta da Hausa ne, da aikin ɗan sanda da community policing ɗin nan da ake cewa, wallahi yana cikin ɗan littafin nan.
Yadda ake koya wa su 'yan sandan daɗin aiki.
Ɗan ƙanƙanin littafi bai fita magana haka ba.
Allah mai iko, Allah mai iko.
Yanzu na suke? Babu su.
Duk an watsar.
To kaji.
To waɗannan su ne abubuwan da jama'a da gwamnati dole ne a tashi tsaye a ga yaya za a koma waɗannan abubuwa. Kuma da nake faɗi, gwamnati ai yanzu ba sai an kafa wani kwamiti ba. Duk abin da kake nema a Najeriya yana nan a rubuce. In ka koma misali soja, suna da makarantu da ake ta research da komai da komai. Ko staff college ka je ka yi course, sai ka yi project.
Gaskiya ne wannan.
Sai a baka topic na tsaro, sai ka yi project ɗinka, sannan ka yi passing staff college.
Gaskiya ne, kuma yana nan a ajiye a jibge.
Yana nan a cikin library.
Da mutane daban-daban.
Kamar ka je Bayero University ne ko ABU, duk research ɗin da ka sani, idan ka je ka akwai, za ka samo abubuwa da yawa daga projects.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ana seminar, ana meye, ana menene, wani ba zai samu PhD ba sai ya yi waɗannan abubuwa, sai ya buga waɗansu littattafai. Duk abin da ake nema aka je cikin waɗannan da littattafan nan za a samu su. Ka je ka library ɗin 'yan sanda, staff college ne da ina ne, za ka samo su.
Gaskiya ne wannan.
In ka je National Institute Kuru, duk abin da kake nema na security da shawarwari za ka samo su daga Kuru. Bari na ba da wani misali guda nan. Ina deputy commandant a nan Police Academy Kano, deputy commandant, commissioner of police. Aka tura ni National Institute Kuru. Daga nan na samu wannan MNI din.
Haka, NIPS.
Na ji course ɗin shekara guda ɗin nan. Project ɗina human resource development na yi a kai. Akan me? Akan Police Academy. Saboda me? Saboda yadda za a mai da ita university, degree awarding institution kamar NDA.
Haka.
Kaga NDA ana ɗaukan ka soja, za ka yi digiri a ciki kuma
Ka fita a sojanka.
ka fita a sojanka. University ce.
Haka.
To project ɗina kenan.
To.
A National Institute nan sai na samu jajirtacce mutumin Kano, Professor Aminu Ɗorayi.
To.
Kwanan nan ma a social media na ga suna sa shi. Shi ne wanda ya taso, shi fa ina jin ko chemistry ya karanta ne ma a London. Shi ne wanda ya taso daga London da motarsa Peugeot 406, 404.
Ya taho.
Ya tuƙo ta daga London.
To.
Ya bi ta ina ne, in ya zo inda ruwa yake a sa ta a ferry, a yi crossing, ya zo Faranshi, ya zo har ya zo nan Kano. To shi na same shi yana lecturer a wurin nan.
Allah.
Shi ne sai ya yana da sha'awar topic ɗin nan nawa, project ɗina.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Sai ya ce to shi yana son ya supervising ɗin project ɗin nan nawa.
Da kyau, da kyau.
Da shi muka yi, na gama project ɗin nan a matsayin supervisor na.
Haka.
Aka dawo, na dawo, ina dawowa sai aka yi posting ɗina as commandant, daga deputy commandant.
To.
Aka yi promoting ɗina na zama AIG.
To.
To da na zama deputy commandant, project ɗin nan nawa na National Institute shi na zo na zauna, sai na kama implementing, kama shigar da shi.
Da kyau. Da kyau.
Farkon wanda na fara zuwa, na tashi na je na samu marigayi Ado Bayero.
Na'am.
Sau huɗu na samun sa akai.
Allahu akbar.
Ga abin da nake so a wurin nan, ka taimaka mini.
A tabbatar da shi.
Sai aka yi sa'a zamana Benin, na yi aboki retired Major General Godwin Abe. A wannan lokaci sai Allah ya bashi minista.
Ta kyau.
Kuma wallahi kamar abin kamar ilhama, in yana nan da rai zai faɗi wannan. Da ya ga shiga ga siyasa da suka ci zaɓe, sai na shayin Allah yadda za a baka minista. Sai aka bashi minista.
Na'am.
Sai na ce ba da aka nominating nashi for screening, sai na ce in Allah ya yarda za a tura ka either police affairs
Eh. A'a.
ko defense.
Eh.
Sai ya zo sai aka mashi minister of police affairs.
Allahu akbar. Lallai ku kamar ilhama.
Ka gani ko? To ina academy,
Na'am.
ina academy, ina academy din, sai na buga masa waya.
Na'am. To.
Na text ne mashi, yana minista.
Eh.
Na ce, "General, barka, ina nan ni ne commandant a police academy.
Na'am. Da kyau.
The place is in shambles.
To.
Abinda na shi da shi kenan. Wallahi washe gari Mike Okiro shine IG. Washe gari Godwin Abu ya ɗauko helicopter police, suka taso, suka ma rasa academy ɗin, suka sauka a yashin kogin Wudil.
To, kuskure.
Muka je muka taro su, muka kawo su cikin academy. Har dare da headlights na mota na muke inspecting na academy ɗin nan.
Allah.
Ya duba ya gani. Duk a ƙoƙarin ina son a mai da wurin university, degree awarding institution.
Kamar NDA ɗin.
Da ya koma yana yin yana ana ta muna yi dai, ana ɗanya ana ka, sai aka canji, sai aka sa Yakubu Lame daga Bauchi minista.
Haka, na wannan police ɗin.
Shi kuma Yakubu Lame yana ɗan dai da labari na zaman Baucin da na yi ɗin.
Eh, haka.
To amma wato ba mu zauna tare ba. To shi kuma educationist ne. Ina jin har provost ya yi.
To, shi Lame.
To sai ya picking interest, tunda educationist ne.
Marigayi, ya mutu shi
Ya ga lallai cewar wannan project an yi shi a lokacinsa. To Yakubu Lame shi ya kafa kwamiti, aka ɗebo profesoshi daga NDA, daga ina ne, daga ina ne, wajen professors bakwai. A ciki har da Professor Munzali Jibril daga nan Kano, Idris Abdulkadir daga Zaria, da wani da na yi Open University, Ogun Fowara ne ko su dai wajen bakwai. Muka haɗu muka zauna a nan Kano da DIG Ubabala, muka yi setting up komai da komai. Gwamnati ta approving, aka mai da institution ɗin nan. Yanzu set na huɗu suke kai.
Suna da fita da degree ɗinsu.
ƙarshen shekarar nan za su fita, sun fita da digiri, sun fita a matsayin ofisa mai anini guda.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Kaji ita wannan academy.
Lalle ko wannan kaga aiki ne wanda kai ne ka yi shi, kuma sanadinka abin ya tabbata. To ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske, amma ban sani ba idan kamar misali a cikin daƙiƙa ko minti guda, wace shawara za ka bayar akan wannan al'amari na tsaro, wataƙila ko za a iya shawo kansa sakamakon wannan bayani za ka yi?
To gaskiya me abin da za a yi, gwamnati ta duba lamarin nan, a duba lamarin nan. Ba abu komai sai da supervision. In na ce gwamnati ma ta fidda waɗansu abubuwa, suka fidda wasu kuɗi, aka je waɗansu suka wawure suka cinye.
Matsala.
Eh?
Haka.
To amma dai abin da gwamnati za ta duba dai kenan, a duba funding ɗin nan, a kuma duba jajirtattu waɗanda za su yi abin nan, a sa su gaba, a nemi shawara ta inda za a nema. Amma in ba a yi haka nan ba, to bulanda ba za a rabu da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawar kenan da jin shawarwari da shi, ko in ce mazan jiyan suka bamu a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka, inda a wancan mako ya taɓo abubuwa da yawa na shawarwari da abubuwan da suka ja wannan taɓarɓarewa. Hakanan dai kuma a wannan makon kuma aka ɗora shi ma, inda bai ƙasa a gwiwa ba da shawarwari da abubuwan da suka kawo waɗannan matsalolin da kuma yadda za a yi a samu mafita daga irin waɗannan matsalolin. Duka bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya bayyana mana su, duk da dai ɗan lokacin da aka ɗeba ma shirin ba shi da yawa. Sakamakon haka dole za mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma makon gobe in mai duka ya kai mu, domin mu zo watakila da wani sabon shiri kuma da kuma wani sabon bako, ko daga cikin masu aiki din ko kuma daga cikin wayanda suka bari domin kashin kansu ko kuma lokacin bari din yayi. Wannan dai shine. So a madadin shi babban bakon namu da ya bakunce mu wannan mako, mai girma AIG Abbas Muktar, sai kuma gidan na Sunna TV da ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai shugaban gidan baki ɗaya wato Dr. Ibrahim Adam Disina, Malam Ashiru Shehu Kacako, Malam Musa Abdullahi Gama da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdullahi Bakoji a da wannan shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Tsaro samar da kariya kan jama'a dukansu, tsare musu rayuwarsu ne ko dukiyarsu, tsame su da lafiyarsu kan komai yan nufusu, tun daga kansu har gari da ƙasar haihuwarsu, da ƙaice tsaro nufin sani ne kasan bayyanawa, duk girman ƙasa da ƙasaitar arzikinta.